Cewar dokar zaɓe ta fi ƙarfin duk wani tsari ko guideline na gudanar da aiki. Idan ma guideline ne na INEC ya ba su dama su haka, wanda shi ya ba su dama kuskure, to ya ci karo da matsayin dokar zaɓe ta ƙasa ta shekarar 2022, domin mu abin da muka rubuta a dokar zaɓe ta ƙasa shi ne duk akwatin da aka samu matsala aka soke shi, ko da wani dalili aka soke shi, sunan sa soke shi. Idan an tashi ƙididdige waɗanda za a sake zaɓe a kansu, da wanda aka soke don barazana, da wanda aka soke don ba kai kayan aiki ba, da wanda aka soke don tashin hankali, da wanda aka soke sakamakon overvoting, duka sunan su kuɗin goro ne kuma an soke su. Kuma ya zama wajibi a dawo kan wannan gurbi na doka, domin dokar Electoral Act ta fi ƙarfin duk wani doka ko kuma wani tsari na gudanar da aikin zaɓe. Ina roƙon jama'ar jihar Kano, musamman 'yan jam'iyyar APC, da su ci gaba da haƙuri da wannan halin da muka samu kanmu. Jam'iyya da jagoranci ta muna nan muna bin diddigin wannan rashin adalci ne, kuma bi iznillahi Allah zai hukunta mana abin da yake shi ne alheri a gare mu. Zauna lafiya, kada a damu da cin mutunci da barazana da wulaƙance-wulaƙance da 'yan jam'iyyar hamayya yanzu suke yi. Sun je ofishin jam'iyya na jihar Kano, sun rushe, sun faffasa shi, sun ɗebe takardu da kayan aiki, kuma sun bi irin waɗannan ofisoshi a ƙananan hukumomi, ciki har da ƙaramar hukumar Doguwa. Ana ƙone-ƙone, ana ƙone gidajen 'yan jam'iyyar, ana kuma ƙone ofisoshin jam'iyyar a duka faɗin jihar Kano. Muna kira da 'yan jam'iyyar APC da kada su mai da martani a kan irin wannan abin da suke yi, domin doka za ta yi aikinta kuma gaskiya za ta yi halinta. A ƙarshe, ina so ƙara kira ga jami'an tsaro, musamman hukumar 'yan sanda ta jihar Kano, da ya zama wajibi su ƙara sa ido a kan irin wannan barazana da tashin hankali da cin mutunci da jam'iyyar hamayya suke yi a jihar Kano a yanzu, wajen tozarta mutanenmu da gidajenmu da wuraren sana'ar mutanenmu ta hanyar yin barna a kan dukiyoyi da rayukan jama'a. Ya zama wajibi jami'an tsaron gwamnati tarayya su sa ido a kan wannan, kuma ko doka da aka bayar ta hana zirga-zirga a cikin gari don a samu kwanciyar hankali da lumana. 'Yan jam'iyyar hamayya sun yi kunnen uwar shegu da wannan doka, suna yawo ko'ina, suna ɓarna ko'ina, kuma suna yin abin da suka dama, wanda wannan ya ci karo da ikon da gwamnati ke da shi na samar da lafiya da zaman lafiya a tsakanin al'umma. Gwamnati ta ɗauki matakin kafa wannan doka na hana zirga-zirga ta yi ne da kyakkyawan niyya domin kada a bawa walau jam'iyyar gwamnati ko jam'iyyar hamayya damar da za a zo ana cin karo da juna ya haifar da asarar dukiyoyi ko rayukan mutane. Ubangiji Allah, muna roƙonka yadda ka jarrabe mu da wannan abu daidai wannan lokaci, muna roƙonka Ubangiji Allah ka shigo cikin al'amarin nan, ka tabbatar mana da gaskiya da adalci, irin adalci da aka yi a sauran jihohi da suke da yanayi irin namu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.